Ba gilli ba. Yanzu misali, wannan wani rubutu ne da Malam Murtala Asada ya yi a fejinsa mai suna Malam Murtala Bello Sokoto. A ciki ya rubuta business center, ya ƙara sa business center, ya ƙara sa business center. Sai ya ce ikon Allah, ya ce wai wannan ita ce hujjar 'yan kasuwar sulhu. Ya ce a bar 'yan ta'adda da makamansu suna cikin daji. Sai ce to wai su waɗanda suka yadda a zauna lafiya me yasa ba sa kawo makamansu su dawo cikin jami'an tsaro a je a yaƙi waɗanda ba su yadda ba, wato a bar su a daji da makamansu. Sai ya ce kuma wai su waye suka yarda a zauna lafiya, ba su da suna ne, a ina suke? Sai ya ce lalle 'yan kasuwar sulhu sori. Abun mamaki ba yanzu idan da a ce kawai da ya wannan rubutun iya haka ya bar shi, kaga ba wanda zai ce ga da wanda yake, amma yana gamawa sai ya saka hoton Malam Musa Asadus Sunna. Wannan shi yake nuna cewa kamar ina so in soki wani, amma ba zan iya fitowa in faɗa ba, saboda ya san ko a majalisin shi akwai wanda wallahi sun san maganganun da yake faɗa akwai gilli da dafi a cikin zuciyar shi dangane da waɗansu, musamman wanda duk suka saba mashi wajen ra'ayi. Sannan na biyu, mu sake kallo ga wani, wannan shi ma rubutun Malam Murtala Bello ne Asada. Kaga a cikin rubutun abin da yake cewa 'yan kasuwar sulhu na magana, Turuzzan birni kun sake buɗe musu wani kamfani. Wato Turuzzan birni ku sake buɗe musu wani kamfani. Ma'ana 'yan kasuwar sulhu na magana, Turuzzan birni ku sake buɗe musu wani kamfani. To shi ma mahallu shahid, idan da a ce kawai rubutun sa ya kaga ba wanda ya san cewar a'a da wa yake. Amma dai daga ƙarshe sai gashi Malam Murtala ya sake saka wato ainihin, sai gashi shi Malam Murtala kamar yadda gashi ya sake saka hoton Malam Musa Asadus Sunna, wanda kuma wannan yana nuna cewa wani gilli ne shi a tunaninsa da iya inda iliminsa ya tsaya game da hukunci da ƙaddarawar Allah, ya zata kawai in ya faɗi wannan ba shikenan ya taɓa mutuncin Malam Musa Asadus Sunna. Abinda nake cewa Malam Murtala Bello Asada, shekarun da ka ɗiba kana yi ma Malam Musa Asadus Sunna irin wannan abubuwa, wallahi da wannan abin zai tasiri da yanzu yayi, amma tun da kaga bai yi ba, to alama ce da take nuna maka cewa babu tasirin da zai yi. Bari in ɗan faɗi wasu maganganu da wasu magabata suka faɗa a cikin masu hikima, musamman dangane da abin da ke da alaƙa da hassada. Sun ce cewa mai hassada yana faɗa da Ubangiji ta fuskoki biyar. Fuska ta ɗaya, kad abgaba kullu ni'matin qad zaharat ala ghairihi, yana fushi da duk wata ni'imar da ba ta hannun shi ta bayyana ba, ta bayyana ne a jikin wani shi. Na biyu, sakhita li qismatihi ta'ala, ya fusata da rabon da Allah ya yi, kamar yana cewa Ubangiji lima qasamta hakaza, ya Allah dan me kai rabanka haka, ai ni ya kamata in yi kaza. Sannan na uku, annahu dhanna bi fadlihi, kaga yana rowa da falalar Allah, falalar fa ba tasa bace, Allah ne ke bayarwa, amma yana ganin bai cancanta a bawa wani ba. Sannan na huɗu suka ce khadala waliyallahi ta'ala, duk inda mai hassada yake mai gilli zaka ga yana tozartarwa ne da walakanta masoyin Allah ta'ala, li'annahu yuridu khizlanahu, domin yana nufin ne ya tabar da shi. Sai ya ce wa zawalun ni'mati anhu, kuma yana so ni'iman nan ta gushe. To abu na biyar na ƙarshe shine a'ana aduwahu, yana ma taimakawa abokin gabarsa. Waye? Shine Iblis la'anatullahi alaihi. Malam Murtala, ko ka sani ko baka sani ba, kana taimakawa abokin gabarka shine shedan, domin hanyarsa kake bi, abin da kake ba yadda za ka iya buɗewa ka ce wani magabaci cikin magabata wannan ita ce ɗabi'arsa. In ko ka ƙirƙiro wa kanka abin da ba haka rayuwar magabata take ba, tsakani da Allah Malam Murtala Bello, ina maka nasiha, na sha faɗa matsayina na ƙaninka, matsayina na wanda ban kai ka ba, wallahi ka ji tsoron Allah, ka tuna da makomarka, ka riƙa tunawa cewa inna rabbaka labil mirsad. Sannan magana ta ta ƙarshe, Malam Murtala, ga kyautar wata magana ta Malam Aminuddin Abi Bakrin, Allah maɗaukakin sarki ya ji ɗan malam da rahama. Ya rubuta littafi sharhin Ahlari ne wanda ya sa masa suna Sharhu wa Tahlilu Mukhtasaril Akhbari, Sharhun wa Tahlilun li Mukhtasaril Akhbari fil Ibadati. To Malam Aminuddin Abi Bakrin da ya zo ya yi magana akan abin da ke da alaƙa da hassada da kuma illar da hassada take da ita ga mutum, da yadda hassada take cutar da mutum.
Sai ya ce to bari ya baka magani. Wa akhiran, ya ce daga ƙarshe, yakunu al-ilaju min al-hasadi birriba bi qada'illahi wa qadarihi. Maganin hassada yana kasancewa ta hanyar yarda da hukuncin Allah da ƙaddarawar Allah. Wa akhdhun nafsi bil lawmi, sannan kai karan kanka ka kama ranka da ka riƙa yawan zarginta. Yanzu dan Allah Malam Murtala, kai a karatun da kai, shin zargin mutane ya kamata a ce ka fi ɗauka a matsayin hanyar da ita ka ɗauka mafita ita ce kai hanyar karantarwarka, ko kuma a'a ka fi yawan zargin kanka? Wanne ne dan Allah Allah yake so, wanne ne manzon Allah yake so? Malam Murtala, ina ganin cewa inda hankalinka ya dawo jikinka da zaka gane cewa hanyar da kake kai ba ta Allah bace, sheɗan ne yake inda zaka kake taimaka masa. Sai Malam Aminu Dini Abi Bakarin ya ce wa qahriha bin nadmi. Sannan kuma in mutum yana so yawa kanshi maganin hassada, ya riƙa fin ƙarfin ran nasa ta hanyar yin nadama. Hatta yuhibbal insanu alhasidu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har dai a wayi gari shi mutum mai hassada yana so ma ɗan uwan shi irin abin da yake so wa kanshi. Wal yakhsha qada Allahi wa azabahu, sannan ya riƙa jin tsoron azabar Allah da hukuncin da Allah zai akan shi. Wal yukthir min dhikrillah, sannan ya yawaita ambatan Allah, hatta yu'inahu ala nafsihi, har dai a wayi gari Allah ya taimake shi akan kansa. Wa alaihi an yahkuma nafsahu amaliyan, wajibinsa ne ya riƙa hukunta kansa da kansa a aikace. Fala yaqulu wala yaf'alu shay'an yu'dhi mahsudan, kar ya faɗa ko ya aikata wani abin da zai cutar da wanda yake yi mahassada. Sai ya ce fa in lam yastati falyaj'al bi'a allati tughrihi bil ida. In kuma ka kasa yin wannan, to wannan yankin da kake wanda shi ke ruɗar ka kake irin wannan cutarwar, Malam Aminu Dini Abi Bakr ya ce yana baka shawara ka ƙaurace wannan yankin. Malam Murtala, wallahi wannan duk shawarwari ne na nasiha cikin mutuntawa da ƙauna. Ina fata Allah ya sa ka saurari wayannan abubuwan da kunnen basira ka kuma yi ƙoƙarin fahimtar su dan ka gyara. Wallahi mu har yanzu muna nan muna yi maka kallon ɗan uwa ne, Ahlus sunna ne, sannan muna yi maka kallon cewa kana da daidai ɗinka, kana da kurakuranka, amma dai gaskiyar Allah ka samu zamiya ta yadda kai kullum ɗa'an ne game da mutuncin mutane, baka da aiki illa sukar mutuncin mutane. Kuma sharrul wara man bi aibin nasi mushtaghila, mafi sharri cikin halittun Allah wanda shine ke shagaltuwa da aibukan mutane. Abun mamaki shine wallahi ɗabi'ar ka in ka ji mutum yayi abun ƙwarai, in dai kana hassada da gilli da shi, baka taɓa nuna kama san yayi wannan abun ƙwarai ɗin, to bai yi kuskure ba ma kuma kai kana iya mayar da abin da ya a matsayin kuskure. Mun faɗa muka ce yanzu shekaru 3 ne fa kacal da suka gabata, Malam Murtala, ku kuka tsaya ka'in da na'in kuka ce Allah ya kayar da shugaban haɗa da shari'ar musulunci, kuma Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Sai ga Allah ya kayar da Wazirin Adamawa, ya zaɓo mana Bola Ahmad Tinubu. Sai ga kuma kai ɗin ne dai har ila da tufka da warwara kake hawa kan mumbarin ka kake ihu. Kai abin da ka ɗauka cewa wai in kana haka shine kana burgewa talakawa. A'a, tsaya tsakaninka da Allah ka yi abin da Allah ya ce, Allah sai ya taimake ka. Wannan harkar ba ta faranta wani bace ko munanta wani. Kai ka san ka karanta cewa magabata sun ce mutum bai taɓa zamowa mai ikhlasi sai ya zamo da suka da yabo duk ɗaya ne a wurin shi. Amma kai abin da waɗansu za su soke ka ne kake tsoro, sannan abin da wasu za su yabe ka ne shine kake so. Ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mana Malam Murtala Asada, Allah ya dawo da shi kan hanya. Wannan daji da ya ratse ya shiga na cin mutuncin masu mutunci, Allah ka nuna masa gaskiya ka ba shi ikon binta. Kuma ƴan uwa ku ɗauke shi wannan a matsayin abin tausayi ne, abin mu tausaya masa ne. Allah ka gyara mar halayensa, ka gyara mar ɗabi'unsa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.